إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare haɗuwarmu a wannan masallaci mai tarihi mai albarka, insha Allah, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 18 ga watan Shawwal a shekara ta 1444 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine sha wato 8 ga watan 5 a shekara ta 2023 a lissafin miladiya. A wannan darasi da muke yi, ko in ce jerin gwanan lakcoci na faɗakarwa akan sunna da masu inkarinta, kamar yadda ya riga ya zama sunan wannan zama namu har an saba da shi a haka, wanda manufarsa asali bayani ne akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadithai a matsayinsu na maɓuɓɓuga da madogara ta ɗaukar aƙida da ibada da komai da ya shafi addinin musulunci. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzo ne na Allah, kuma shine annabin ƙarshe, manzon ƙarshe, wanda Allah ya zaɓa don ya isar da saƙo na ƙarshe zuwa ga ɗan adam da aljini, wanda zai wanzu har zuwa lokacin da duniya za ta ƙare. Mun ɗauko wannan darasi a can baya da bayanin tarihi, ma'anar sunna, muhimmancin sunna da sauransu, kuma muka ɗauko ɓangarori na ƙungiyoyi waɗanda suke ko adawa da sunna ko rashin imani da ita ko rashin karɓarta a matsayin source da ake ɗaukar addini daga cikinta, ko kuma waɗanda suke mata gurguwar fahimta. Muka taɓa abin da ya shafi ƙungiyoyin addini, khawarijawa, mu'tazila, asha'ira da sauransu, kowanne da bayanin matsayinsa dangane da wannan asali na musulunci. Sannan muka shigo muka yi magana akan mustashriqun, su ne waɗanda ba musulmi ba da suka yi karatun addinin musulunci da littattafan musulunci da larabci, kuma suka yi bayanin ra'ayoyinsu a ciki, suka yi rubuce-rubuce, musamman kuma matsayinsu dangane da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To har muka zo kan ɗalibansu, kuma har muka zo kan wasu daga cikin waɗanda dai suka tasirantu da su. Mun tsawaita akan wasu daga cikinsu, mun takaita akan wasu daga cikinsu.
Dole ne kafin mu ci gaba da wannan karatu mu ambata, na san dalilin tsayawarmu ga wannan karatu, kamar da na san kowa daga cikinku ya sani, tun lokacin da mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sanusi, Allah ya masa rahama, Allah ya ɗauke shi daga cikinmu, wanda yana cikin, ko in ce ba yana ciki ba, shi ne mu'assis na wannan makaranta, shi ya assasa ta, tunaninsa ne, shawararsa, kuma zan ce shi ne babban ɗalibi a cikinta, ko? Yawwa. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, Allah kuma ya masa rahama. Ina tuna kamar yadda dukkaninku kuna sane irin yadda damuwarsa take akan wannan karatu da irin himma da yake da ita a kansa da shirin da yake masa da kuma kwaɗayinsa da dakatar da dukkan al'amuransa saboda shi, wanda zuwansa ɗin da halattarsa ita ta haifar da abubuwa da yawa na waɗanda suke tare da shi da yawa suka saba da zuwa, daga manyan mutane da waɗanda kuma suke masu bin su. Kowa daga cikinmu dai ya san irin yadda wannan makaranta ta yi tasiri a garin Dutse da kuma sakamakon ɗauka da ake da yaɗawa da ake a duniya baki ɗaya, da irin yadda abin ya yi tasiri a wurare da yawa. Ka iya cewa a duniya kakaf, gwargwadon dai inda wanda abin ya dame shi ya kalle ka ya kalla. To hakika duk wanda ya sababi na yaduwar irin wannan alheri, ba kuma iya wannan ba, dukkan darussa da suka gabata, musamman darasin tafsiri na Fadilatu Sheikh Malam Muhammad Nasir Yahaya wanda ake gabatarwa a Ramadan, a karansa na 20 kenan da a wannan Ramadan da ya wuce, wanda duka kuma mai martaba sarki, Allah gafarta masa, shine ya assasa shi. Kuma wannan shine ma dalilin da ya sa mai martaba sarki na yanzu, Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Muhammad Sanusi, wanda shi ma muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara taimakonsa, Allah ƙara ɗora shi akan tafarkin wanda ya gada. Duk da na san kamar yadda shi da kansa ya taɓa faɗi a cikin bayanin da ya yi ranar da aka ba shi sanda, kuma ya faɗa min a wurare da yawa cewa shi wanda duk ya gaji gwani, to hakika dole ne a yi haƙuri da shi. To amma mu muna sa ran shi ya gaji gwani, kuma shi ma insha Allahu gwanin ne. Bi iznillahi ta'ala, abin da ya fara yi na matakai da kuma ayyuka masu ƙarfi da alƙawura na mai martaba marigayi da ya riƙa ɗaukowa yana bibiya, ya ga dukkan schedule ɗin da ya saba yi, ya ɗora ma kansa cewa ba zai janye ba, shi ma zai yi. Da dukkan alƙawura da aka ɗauka da alaƙoƙi, wanda wasu abubuwan ko shi ba so yake sai an faɗe su ba, sai dai a gansu a aikace. To shi kansa akan wannan mune masa addu'a, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan wannan kyakkyawar niyya, kuma Allah ya ba shi ikon zartar da abin da ya niyya ɗin. Ina tuna Mai martaba marigayi ya taɓa ambata min abin da na san da yawa daga cikinku da kuke halartar wannan darussa, ba na jin a cikinku akwai wanda yake irin wannan lissafin. La'alla wasu daga cikinku sun ji a hirar da muka yi da wasu gidajen rediyo, nake ba su labari wata rana da na je wurinsa, yake cewa, ka san kuwa cewa a yau da nake maka zancen nan na zauna gabanka mun yi darussa na awa 734? Kamar yadda na ce, ba na jin a nan akwai wanda wannan abun ya kai, ba wai zan ce ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, amma har mutum ya riƙa lissafin, ashe kenan tun farkon darasin da shirinsa ya shigo shi, ko ba haka ba ne? Domin duk wanda zai ce maka yau zaman mu awa kaza, awa kaza, alal aƙalla shi wanda ya halatta fa kenan ya lissafa, ya ce na fa zauna a gabanka yanzu awa 734. Wannan labarin fa ya kai shekara 5 yake ban wannan zancen. To yanzu kaga in aka ce an haɗo da shekara 5 ɗin zuwa yanzu, awa nawa kenan? In ɗora muku aikin ku lissafa, ba na jin akwai wanda zai iya. To ko wannan ya isa ya nuna maka damuwar ba ta wasa ba ce, kuma damuwa ce har zuci, wadda kowa yana ganin sakamakonta. To kamar da na ambata, gaskiya babu abin da za mu ce illa Allah taimaki mai martaba sarki, Allah ya ba shi ikon ɗaukar wannan aiki mai faɗi kuma mai girma, wanda kuma muna kyautata masa zaton abu ne mai sauƙin yi in an mai da al'amura baki ɗaya zuwa ga Allah, domin Allah shi ke yassara komai. Duk abin da kake ganin mai wahala ne, to Allah subhanahu wa ta'ala in aka ƙasƙanta aka koma zuwa gare shi, insha Allahu zai sauƙaƙe shi. To muna fata Allah ya taimaki mai martaba sarki marigayi, kuma babanmu Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Duk waɗannan ayyuka waɗanda ya zama sababi a kan insha'insu da haifar da su da samar da su da tallafa musu da yi musu tagomashi da goyon baya, Allah ya kai masa ladansu a aljanna. Allah ya sa sakamakonsa aljanna ce. Wannan abin da ya wa al'umma, kafin yi wa al'umma in ce ya yi wa kansa, domin farko kansa ya yi wa. Duk aikin addini da mutum zai samu lada ya zama masa sakamakon shiga aljanna, to hakika mutum yana fara yi wa kansa ne kafin yi wa al'umma. To muna fata ya zama cewa yadda ya kyautata niyya ya yi waɗannan ayyuka, Allah ya sa ya ga kyakkyawan sakamakonsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ga wannan ayyukan alheri, ganin abin da ake nufi samun sakamakonsu. To Allah ba shi sakamakon, Allah kuma ya haɗa mu baki ɗaya a aljanna. To ‘yan uwa musulmi, mu dawo kan karatunmu. Muna fata insha Allahu ta'ala Allah ba mu iko wani lokaci dangane da rayuwar mai martaba marigayi, insha Allahu ta'ala muna sa rai za a tsara wasu 'yan lakcoci Da za a gayyaci manyan malamai da suka san shi, suka yi ma'amala da shi, ba wai don a zo a zauna a ta bayanin abubuwan yabo, amma a cikin rayuwarsa na sani kamar yadda kuka sani, ko in ce kun san wani abu daga ciki, rayuwa ce da duk wanda ya zauna kusa da shi ya san shi, ya san cewa akwai abin koyi. Muna tattaunawa da wasu, suna cewa a cikin sarakuna akwai kuwa mutumin da ya kai irin wannan matsayin a damuwa da lamarin Ubangiji da taimakawa addini da sauransu. Na ce ni a fahimta ta ba magana ce ta sarakuna ba, amma idan mutum ya san shi a kusa da irin abubuwan da yake aikatawa, na ba lalle ka faɗi wani, duk da dai na san tun da baya nan in mun faɗa ma ba wani abu ba ne, abu ne da aka san shi da ake faɗi, ko ta ɓangaren abin da ya shafi kyakkyawar alaƙa da Allah, su sallolin dare, na filfili na sallah da na azumi, da taimakon al'umma, sadakoki, shiga rayuwar mutane. To ko a irin wannan aikin sai dai ka ce a tsakanin ɗaliban ilimi ma da malamai, ba zancen sarakuna ba. In ka zancen sarakuna, mafi yawan abubuwan da za su iya yiwuwa, wani ko da dukiyarsa zai iya ba da abin da zai samu lada, amma wanda da dukiyar da jikin da zuciyar da kyakkyawan nufin ga kacokan ɗinsu suka tafi zuwa ga wannan hidima, to hakika irin mai martaba sarki ba zan ce yana da wahalar a samu ba, amma ba su da yawa. Dole dai mu tsaya a nan saboda mu ci gaba da darasinmu. In Allah ya sa an samu damar da za a yi irin waɗancan lakcoci, na san babban amfanin da za su yi shine zaburar da mutanen da suke da rai irinsa irinsa su ga cewa ashe ashe irin abin da na ambata a hudubar farko da muka yi bayan rasuwarsa, cewa ashe ɗaukaka a wurin Ubangiji, ɗaukaka kuma a duniya wadda Allah zai nuna wa al'umma matsayin mutum a gun Ubangiji bisa dai kyakkyawan zato, wanda shine a aƙidar sunna duk mutumin da ba nassi ne ya zo a kan sunansa na yabo ko bayanin hukunci cewa ɗan aljanna ba ne, to ana gina shi ne akan kyakkyawan zato. To kuma kyakkyawan zato da shaida, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa antum shuhada'ullahi alal ard, ku shaidu ne na Allah a ƙasa, ma'ana a bayan ƙasa mutane masu shaida ne ga junansu. Shi yasa wata ran da aka wuce da wata jana'iza da mutane suka yabe ta, suka yi mata yabo, afnau alaiha khairan, madha qala annabi sallallahu alaihi wasallam? Qala wajabat. Ko yawwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan da jama'a suka faɗa ya tabbata. To shaidar mutane ba shaida ce babba. To hakika daga cikin mutanen da muka gani da idanmu irin shaidar da al'umma ce wa mai martaba sarki, to hakika ba a ga irinta ba a nan kusa-kusa, tun daga halartar jana'izarsa da irin yadda aka yi lokaci mai tsawo Ana karɓar mutane masu ta'aziyya, fatan addu'o'i na alheri da sauransu, da maganganu da suke tabbatar da irin mawaƙif, wato wasu abubuwa da ya aikata su, wanda kowa ya zo abin da yake faɗa tsakaninsa da shi da bambanci da abin da wani ya zo ya faɗa, wanda zai nuna maka cewa inda mutane dama za a ba su kowa ya zo ya faɗi abin da ya sani ko wata alaƙa, wane an masa kaza, wane wata rana mai martaba sarki ya ce kaza, wani ya taɓe masa alkawarin kaza da kaza, wane an masa abubuwa dai da yawa, wanda kowa abin da zai zo ya faɗa sai ka ga wani ma ba a taɓa jinsa ba. Kaga ko mai irin wannan hali, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi a duniya, zai ɗaukaka shi kuma a lahira. A duniya dai kowa ga ko ta hanyar kamar da dama al'imam Ahmad bin Hanbal yake faɗi dangane da mutuwar malamai, har yake cewa tsakaninmu da 'yan bidi'a shine ranar jana'iza. Ma'ana ranar da ake jana'iza ta mutumin da ya tsaya akan sunna, akan addini, daban take da wanda ba irinsa ba. Kuma za ka ga ai ba mitin ake yi a ce ai shawara wane ya dace a je jana'izarsa ko bai dace ba, ko Allah ne zai ambuɗo mutane kawai sai ta zuwa, saboda kowa a zuciyarsa da irin abin da yake ji dangane da wannan bawan Allah, da irin abin da ya sani dangane da shi, waɗanda su suka an gizo shi ya ga cancantar ba za a yi sallan nan ba sai da shi. Sawa'un sarakuna ne kamar da muka gani, waɗanda wasu sama da awa guda suna tsaye, wanda wani a rayuwarsa bai taɓa irin wannan ba, amma duk saboda me ya zo? Saboda ganin wannan bawan Allah da matsayinsa a zuciyarsa da kuma irin yadda alaƙarsa take da shi. To muna fata dai kyakkyawan zaton nan da mutane suka yi, Allah ya tabbatar da shi ga mai martaba sarki, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya ɗaukaka matsayinsa a aljanna. Bayansa kuma Allah ya kyautata ta, zurriya maza da mata, Allah ya kowa albarka, Allah ba su haɗin kai. Mai martaba sarki kuma Allah ya ƙara taimakonsa akan jagorancin al'umma da jagorancin gida da jagorancin wato gaba ɗaya al'amuran da mahaifinsa ya saba ɗauka, Allah taimake shi akan ɗaukar su. Allah ya sa a cikinsa mu ga irin abin da mahaifinsa ya yi da ƙari, wanda duka abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala in an koma zuwa gare shi, an risina zuwa gare shi, wanda muna kyautata zato duk waɗannan abubuwa insha Allahu masu sauƙi ne a wurinsa. Allah ƙara taimako. Kar mu cinye a zaman namu gaba ɗaya a wannan, duk da wannan ɗin ta cancanta a yi hakan da ma fiye da haka, amma kuma kamar da na ambata za a ware lokaci da za a yi waɗannan al'amura insha Allahu na muhadarori tare da haɗa su da darussa a addinance, tunda muhadara ce ta addini ba ta rayuwar duniya ba, da irin abin da za a gani na abin da za a ɗauka na abin koyi a ɓangaren infaƙi, a ɓangaren tabhiya, domin haƙiƙa mai martaba sarki marigayi misali ne a ɓangaren abin da ake ce ma tabhiya. Tabhiya shine sacrifice.
Wato mutumin da zai hana wa kansa domin amfanin al'umma. To wannan abin misali ne, kuma an gan shi a rayuwa, wanda fito da shi ɗin zai ƙarfafi da ɗaliban ilimi, kamar da kullum nake faɗi, zai ƙarfafi masu sarauta, zai ƙarfafi waɗanda ma ba masu ilimin ba, ba masu sarautar ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon yin abin da yake shine daidai, Allah kuma ya tabbatar da mu akan tafarki. Wannan shine zamanmu na 74 ko? Ina je in ba a manta ba. Kuma shine zamanmu na uku zai zama a cikin tattaunawa da muka yi akan Mahmud Abu Rayya. Ƙila ma kun manta sunan ko? Kun manta komai da muka tattauna. Na fara ɗan kawo mana mulakhas, ɗan takaitaccen abubuwan da muka gabatar ko a baya, bayan magana akan khawarijawa, magana akan mu'tazila, magana jalasat zama daban-daban ko magana akan ash'ariyya, magana akan shi'a a baya, da tarihi da matsayin kowanne dangane da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fi ɗaukan mana lokaci shine na mustashriqun ko ya ɗau mana zama sama da 10. Sannan muka shiga makarantar masu tafirantuwa da su, makarantar Jamaluddin al-Afghani da Muhammad Abdu. Sannan muka shigo muka ɗan ƙara tsawaitawa shi ma a cikin babban ɗalibinsu Muhammad Rashid Rida. Bayan gama Muhammad Rashid Rida shine muka fara magana akan Mahmud Abu Rayya. Mun tattauna wani gefe da ba zan ce babu wanda ya magana a kansa ba. Lalle akwai waɗanda suka yi magana a kansa, amma kaɗan ne daga cikin malamai suka yi magana akan wannan janibi na rayuwar shi Mahmud Abu Rayya. Waɗanda suka yi masa martani, musamman Abdulrazak Hamza da Sheikh Abdulrahman ibn Yahya al-Muallimi da Muhammad Abu Shahba da kuma Mustapha Sibai, waɗannan manyan mutane guda huɗu da suka yi raddi ga Mahmud Abu Rayya, galibi sun fi mai da hankali akan abubuwan da ya yi a cikin littafinsa Abuwa ala Sunnatul Muhammadiyya ta ɓangaren tuhuma da suka da yawa ilimin hadisi da malaman hadisi, wanda na so a ce sun wasa'a sosai wajen binciko abin da muka fara taɓowa a zamanmu na ƙarshe da wanda ya bi shi dangane da abin da ya shafi tono alaƙar wannan mutumi da shi'a. Ai ba ku manta ba, yawwa, wanda da Allah ya sa waɗanda duk suka yi masa raddi sun, ba zan ce fa ba su fahimta ba, ba zan ce ba su sani ba, ban isa in ce musu ba su sani ba. Wucilan ɗin sosai a kan wannan ɓangaren, to da haƙiƙa an hutar da mutane wani zaton. Me nake nufi da wannan maganar? Mahmud Abu Rayya husiba ala ulama sunnati, an ɗauke shi an zaci cewa ɗaya ne daga cikin mutane daga cikin malaman sunna, ga wanda fa bai sani ba, ga wanda bai sani ba. Amma alladhina ya'rifunahu fahum la yahsabunahu ala ulama fadlan an kaunihi min ahli sunnati. Ballantana a ce ma yana cikin malaman sunna, bai cancanta ma a sanya shi a cikin malamai ba ga waɗanda suka san shi. Amma wanda ba su san shi ba, Mutane za su yi tsammanin cewa malami ne daga cikin malaman suna, saboda su Shi'a da suka samu damar sayan alƙalaminsa, abin dama da suke so kenan. In ba ku manta ba, mun yi magana akan littattafai, musamman littafin da wannan Murtada Arradawi ko Arridawi ya rubuta na rayuwar wannan mutumi. Kamar da na ambata, shi wannan mutumi hatta tarjamarsa, in an ce tarjama ana nufin biography, biography ɗinsa a cikin littattafan malamai aka nema aka rasa, sai malaman Shi'a ne suka ba da labarin waye shi, saboda su suka binciko kayansu kuma su yi wa aiki. To Allah ne ya taimaki al'umma har aka samu wannan mutumi, ashe ashe ya yi rubutu a kansa, ya faɗi, ina jin ba ku manta ba, duk mun tattauna yawwa abubuwan da ya rayuwarsa take, matsayin karatunsa, da irin yadda suka zo suka haɗu da shi, da irin yadda suka ɗauke shi, da irin yadda suka kai tallan sunansa a wurin malamansu a Iraki da Lubnan, har suka san shi, har ya zama cewa akwai exchanges tsakaninsu da shi na wato wasiƙu da kuma littattafai. In fact, in ba ku manta ba, na ambata mana hatta babban malamin Shi'a Abdul Hussein Sharafuddin, wanda ya rubuta littafin Al-Muraja'at, ya rubuta littafi akan Abu Huraira, ya zage shi, ya tsitsine masa, sun haɗu da wannan mutumin. Bal shi ne ya ɗauki wannan littafi na Abu Huraira ya hannanta masa shi, ya ba shi shi da shi, har yi masa rubutu cewa wannan complimentary copy ne, gashi nan an bashi. Wanda shi ne ya zo shi kuma ya rubuta wani littafin mai wannan sunan, ya ɗauko waɗancan maganganu, in ba ka cokan ɗinsu ba, to ɗan ɗaurayar da ya musu ba yawa ne da ita ba. Ya zo ya wani littafi sunansa Shaikhul Madira Abu Huraira, sunansa kenan, ina jin ba manta ba na ambata mana, wanda shi ma a ciki abinda malamin shi'ar yayi shi ma shi ne sukan Abu Huraira da zaginsa da cin mutuncinsa da sauran abubuwa dai da kamar da na ambata, da mutane da yawa sun san wane ne wannan mutumin, to da dama ba a ɓata lokaci wajen zatansa a cikin malamai na sunna da suka yi rubutu na wani abu da yake nuna shubuha da suka gani sakamakon karatu, suka fahimci akwai matsaloli a hadithai, da ba za ka sa shi a wannan ajin ba, sai ka ɗauke shi kawai sai ka kai shi wurin gidansu na uwa da uba, gidan asali wato Shi'a. Idan kuwa ka riga ka fahimci mutum dama aƙidarsa ita ce Shi'a, ba za ka ɓata lokaci wajen yaye shubuha akan littafan da ya rubuta da nuna wa mutane cewa wane fa ya ɓata, ya kuskure, domin dama can a hanyar ɓata yake. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya tsare mu. Wannan abun shine ya ja ni na sake tafiya cikin littafan wannan mutumi Murtada Arridawi, ya buɗe mun ƙofar wani abu bayan binciken da na ɗan yi, ba wai wani mai zurfi ba, amma dai ya buɗe wata ƙofa wadda take buƙatar yin tambihi a kanta. Na san kuma an riga an yi, wasu malaman sun yi tambihi a kai. Wannan ƙofar ita ce yadda Shi'a suke samun dama su sai alƙaluman manyan mutane waɗanda ake dangana su zuwa ga ilimi. Ba zan ce malamai ba, in dai mutum malami ne, haƙiƙanin malami da ya san meye Ƙur'ani da tafsirinsa da maganganun malamai, ya san menene hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shuruhi da maganganun malamai akan hadithi da matsayinsa, ya san ulumul hadith, ya san ulumun sunna da abubuwan da suka shafi waɗannan, Duk mutumin da ya san su da zurfi, to gaskiya zai wahala ya zama ya bi wannan hanya da za a yaudare shi ta Shi'a. Amma in mutum bai yi karatun da ya kamata ba, ko kuma an ɗora shi akan asali, an ɗora shi akan manhaji gurɓatacce, ma'ana dama can inda aka karantar da shi akwai shubuha, akwai guba da matsaloli, to hakika za ka samu irin wannan. To abin da ya ban mamaki shine akwai wani littafi, ina jin shi ma kamar na ambata mana, shine Ara'ul Mu'asirin Haula Atharil Imamiyya na shi wannan Murtada Arridawi. Ara'ul Mu'asirin Haula Atharil Imamiyya, wato ra'ayoyin malaman zamani. Kalmar malaman fa ita ma ni ne kawai na ɗan raba, amma shi mu'asirin ya ce ba ulama'i al'asr al-hadith ya faɗa ba, cewa ya ara'ul mu'asirin, ra'ayoyin mutanen wannan zamani dangane da rubuce-rubuce da littattafai na imamiyya, wato Shi'a imamiyya. Me ya faru a wannan littafi? Wato zuwa ya yi ya tattara sunaye na malamai, na wasu malamai. Ba zan fasa faɗar malaman batun da wasu mahaddata Alƙur'ani ne a cikinsu, wasu professors ne na jami'ar Azhar, wani dean ne, wani head of department ne, wani director ne na wata center babba a jami'a. Duk suka same su suka yi taƙdimi a manya-manyan littattafan Shi'a. Kun san me ake cewa taƙdimi? Idan mutum ya rubuta littafi, ba yakan ɗauke shi ya kai ma wani malami babba ko malamin jami'a sananne mashhuri ko, sai ya karanta littafin, ya rubuta 'yar gabatarwa don littafin ya karɓu a gun mutane. To littafan Shi'a fa manya, har da irin su Wasa'ilu Shi'a, sai da aka samu malamai, daktoci, farfesoshi a jami'ar Azhar. Wannan shine abin da zai baka mamaki. Wannan shine abin da zai baka mamaki, kuma shi zai baka takaici. Da kansa ya rubuta gashi, zan ambato mana wasu daga cikin waɗannan mutane da irin rubuce-rubucen da suka yi na gabatarwa ga littafan Shi'a manya-manya, wanda zai jawo wata tambaya. Wace tambaya ce? Wai me ya faru ne? Me ya faru ga Azhar? Ba sukanta zan ba a matsayinta na mu'assasa ilmiya, mu'assasa kuma shamiha mai girma matuƙa da ake zuwa a ɗauki karatu a cikinta, mai san'anta malamai gwargwadon hali. Amma me ya faru a wannan mu'assasar, musamman a waɗancan shekarun, wanda kuma shi ya haifar da abubuwan da ake gani daga baya? Manya-manyan mutane da a nan suka yi karatu kuma su ne masu riƙe da ragamar ilimi a wannan wuri, sai su zo su samu littafi da wani malamin Shi'a ya rubuta, wanda a ciki ya soki sunna, ya zagi sahabbai, ko ba su karanta daga farko har ƙarshe ba, ko kuma mujamala, ko abin da bai kamata a zaci hakan ba, cewa an sai alƙalamin, Allah sa ba hakan ba ne, sai mutum ya zo ya rubuta musu muƙaddima kuma ya yaba wa littafin, ya yaba wa mai littafin, kuma sai a zo a gani, kuma shi an san shi ba shi a yake ba, amma malami ne a jami'a kuma makaranta babba irin Azhar, amma zo ya rubuta taƙdimi ga littafin da yake na masu wannan mazhaba ne ko wannan aƙida marar kyau. Akwai mamaki ko babu mamaki?
Misalai kawai zan bayar. A cikin wannan littafi nasa na Ara'ul Mu'asirin Haula Atharil Imamiyya, wanda ya fara faɗa shine Mahmud Abu Rayya, yana cikin mu'asirin ɗin da irin kuma mai suka yi a kai. Abin da yakan yi, sai ya kawo sunan mutum, in ya kawo sunansa sai ya magana akan tarjamarsa, har da hotonsa zai ɗan sa a gefe, gashi ya faɗi wane an haife shi lokaci a rana kaza da kaza da kaza. Kuma in ba manta ba, shi Mahmud Abu Rayya mun yi magana akan wannan, wanda kuma dama shi wannan ɗin shine source ɗinmu na magana akan shi Mahmud Abu Rayya dangane da tarjamarsa da rayuwarsa. Ya faɗi kuma wani abu na irin littafan da ya rubuta. Ya faɗa mana ya yi rubutu akan Abu Huraira Sheikhul Madira, da kuma wannan littafi Adwa'un ala Sunnatul Muhammadiyya, da kuma As-Sayyid Badawi, da Hayatul Qura, da Saihatu Jamaluddin Al-Afghani. Duk wannan mutumin Mahmud Abu Rayya ya rubutu a kansu, da kuma Rasail Ar-Rafi'i, da Jamaluddin Al-Afghani, da Dinullahi Wahidu. Shi wannan na ambata muku in ba ku manta ba ko? Dinullahi Wahidu da littafi ne da ya rubuta shi, ya ce addinin Allah ɗaya ne. Shi kuma abin da yake nufi, addinin Allah ɗaya ne, ma'ana duk waɗannan addinan da Yahudanci da Kiristanci da Musulunci, wai duk abu ɗaya ne. Wai abin da yake nufi kenan. Shi fa wannan Mahmud Abu Rayya wanda yake sukan hadisai, to ga irin abin da ya rubuta. To shine shi malamin shi ya kawo wannan yake yaba masa ga irin abin da ya yi. To sai kuma ya kawo masa littafin wannan Al'askari. Al'askari ɗaya daga cikin malaman Shi'a da ya rubutu akan Abdullahi ibn Saba, Murtada Al'askari. Shi ma Murtada sunansa Al'askari, ba Murtada Ar-Ridawi wannan da muke zance ba, shi Murtada Al'askari. Wala Allah kun taɓa jin sunansa, in ba haka ba nan ma dai mun taɓa ambatawa, sai dai da yake ba rubutawa ake ba, sauraron kawai ake, akwai masu rubutawa kaɗan. Murtada Al'askari ya rubuta littafi akan Abdullahi ibn Saba. Kun san Abdullahi ibn Saba ba Yahude da ya musulunta, ya yi da'awar musulunci a zamanin Sayyidina Uthman ko? Kuma shine farkon wanda ya riƙa zagayawa ƙasa-ƙasa yana sukan Sayyidina Uthman, har 'yan tawaye suka taso suka yi tawayen farko a tarihin musulunci, aka kashe shugaba musulmi akan shugabancinsa, aka yi revolution na farko, shine aka kashe Sayyidina Uthman ibn Affan, khalifa na uku, wato bayan Abubakar da Umar, wanda shine khalifan da yake kan khalifanci a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan tawaye suka zo daga Iraki, wasu daga Misra, suka shigo har gida suka kashe shi, wanda a tarihin musulunci wannan shine juyin mulki, ko kuma in ce ƙoƙarin juyin mulki, tunda bai ci nasara ba, alhamdulillah. Amma dai a kashe shugaba yana kan shugabanci, masu zanga-zanga su shigo, shi kuma shi ya hana sahabbai su kare shi. Ai ba kuma ta ba mun yi wannan zancen a ɗaya daga cikin darussa da suka gabata. To wannan mutumin Abdullahi bin Saba, shi Murtadal Askari ya rubuta littafi ya ce ƙarya ne, ba a yi wannan mutumin ba, wai malaman suna ne suka yi ƙarya suka ƙirƙire shi don su dangana wa Shi'a cewa shi wannan mutumi shine asalin Shi'a. Ya rubuta rubuce-rubucensa. To shi wannan mutumi ɗin da ya rubuta wannan littafi, to ya rubuta wani littafin kuma daban, shi Murtadal Askari, sunansa Ahadithu Ummul Mu'minina Aisha. Sunansa mene? Hadisan Ummul Mu'minina Aisha, Aisha radiyallahu ta'ala anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan littafi, wallahu musta'an, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya yi wannan mutumi abin da ya so, irin yadda ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar taɓa iyalinsa da cin mutuncin iyalinsa. Ya zo ya rubuta maganganu na zagi da cin mutunci da la'ana duk ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan Mahmud Abu Rayya da muke magana a kansa, Shi ne ya yi muƙaddimar tallafawa da yabo ga wannan littafin. Kuna bi kuna gane zancen ko kuwa? Yawwa. Ai kun san akan wa muke magana? Wane ne? Mahmud Abu Rayya. Ƙarƙashin makarantar waɗanda suka tasirantu, ko in ce suka yi amfani da kurakuran da Muhammad Rashid Rida ya yi akan hadithai, suka karɓa, suka hau doron bayansu, suka buɗaɗa, suka soki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya rubuta littafi Adwa'un ala Sunnati al-Muhammadiyya. Ai ba ku manta ba. To wannan mutumin kuma shine ya zo ya muƙaddima, ya rubuta abin da ya rubuta dangane da wato Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma ya yaba wa wannan mutumi da ya ci mutuncin Aisha, ya faɗi maganganu a kanta. Har yana cewa a cikin muƙaddimar, a muƙaddimar da wannan, ai dai in an ce muƙaddima, ina jin kun san muƙaddima, ko a kira shi taqridi ko yawwa ko taqdimi, duk ana faɗi. To a taqdimin da ya wannan littafi yana cewa: wa inni la yasurruni kulla sururi, na yi matuƙar farin ciki, an ushida bi fadli alimin muhaqqiqin kabirin min ulama'il Iraqi, cewa in bayyana falala da daraja na wani malami babba daga cikin malaman Iraki, kuma malami mai zurfafa bincike sosai. Qad nahada li yu'addiya ma alaihi, wanda ya zabura dan ya ba da gudunmawarsa shi ma na hawa dini wal ilmi, ga addini da ilimi. Fa akhraja lin-nasi kitaban nafisan, ko kutuban nafisatan, wato ya fitowa mutane da littattafai masu tsada, masu muhimmanci. Kanat kalmir'ati safiyati, kai ka ce madubi ne garai-garai wanda mutane za su kalla su fa'idanta da shi, allati yara fiha almuslimuna wa ghairul muslimina tarikh islam, wanda wai musulmi za su samu damar ta hanyar wannan littafi za su duba su ga tarihin musulunci. Haka nan wanda ba musulmi ba ma za su ga tarihin musulunci ala ajmali suwarihi. Dan Allah ka ji, wai su ga tarihin musulunci akan surarsa mafi kyau, surarsa da tafi kyau, fi awwali adwarihi, a farkon matakansa. Sai ce zalikumul ustazu huwa, ko zalikum huwa al-ustazu Murtada al-Askari. Wannan mutumi shine Murtada al-Askari, wanda kuma kowa ya san shi akan maganganunsa na cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan mutumi ya zo ya gabatar masa, ya ce faqad akhraja lana min qablu kitab Abdullah ibn Saba. Dama ba a daɗe ba ya fitar mana da littafin Abdullah ibn Saba, athbata fihi bil adillati al-qati'a, wanda a ciki ya tabbatar ta hanyar dalilai tabbatattu, wal barahin sati'a, anna hadha lisma lam yakun lahu wujudun, cewa wannan sunan babu shi ma, ba a taɓa yin sa ba. Shi Askari ya ce ya tabbatar, ma'ana kai Mahmud Abu Rayya ya ce Askarin ya tabbatar da dalilai tabbatattu cewa babu mutum mai suna Abdullahi ibn Saba. Wa anna siyasata la'anaha Allah, haka ya rubuta, cewa siyasa Allah ya tsine mata, hiya allati ibtada'at hadha al-ism litaj'alahu min asbabi tashwihi wajhi at-tarikh. Wai siyasa ce ta ƙirƙiri wannan mutumi, ta fito da shi don ta sanya shi sababin ɓata fuskar tarihi. Kun san kun sha ji ko shugabannin wannan tafiya ta Shi'a a nan ƙasar, farkon abin da suka fara suka ai shine tarihi, cewa tarihin musulunci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baƙi ƙirin yake, haka suke cewa, baƙi ƙirin, haka yayi baƙi, saboda bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama su waye suka shugabanci al'umma? Su Abubakar, su Umar, su Uthman. To wannan shine baƙin ne, kuma suna so su nuna an cuci Ahlul Baiti. To wannan mutumin shi ma abin da ya ɗauko kenan, shine yake yaba masa. Wannan mu ƙyale shi da wannan abin da ya ambata.
Manufar da ita ce faɗakar da mu akan irin yadda waɗannan mutane ake sayan alƙalumansu suke waɗannan mutane hidima. Mutum na biyu da za mu ji bayan shi Mahmud Abu Rayya shine al-Ustadh Sheikh Muhammad Zaki Ibrahim. Muhammad Zaki Ibrahim shi ma yana cikin manya, an haife shi a Cairo 1916 aka haife shi. Yana cewa shi ma sharifi ne, yana da alaƙa da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haddace Alƙur'ani kuma ya ɗauki karatuka daga wurin babansa har ya shiga kuma Azhar, kuma takassusinsa, specialization ɗin da ya fi zurfafa ilimi a ciki shine ilimin tasawufi. Babban malami ne a sufanci. Daga cikin abubuwan ma da ya yi, babban conference na sufanci na duniya, yana cikin waɗanda suka tsara suka halatta, kuma ya fitar da littafin Da'iratul Ma'arif Sufiyya, Encyclopedia of Sufism. Wannan mutumin ya rubuta. To babban malami ne a Azhar. To shi ma daga cikin abubuwan da ya rubuta a cikin Majallatul Muslim a wajen shekara 25 yana rubuce-rubuce. Daga cikin abin da ya rubuta akwai Mazarati Ahlil Baiti, wuraren da ake kai wa Ahlil Baiti ziyara, ma'ana kaburukan Ahlil Baiti, duk wanda ake zaton cewa yana cikin Ahlil Baiti, to sai ya rubuta littafi akan ina kabarinsa yake, ga inda ake kai masa ziyara, da ran da ake masa ziyara, da abubuwan da ake a kabarin. To ya rubuta littafi na musamman akan wannan. Da Ar-Rasailu Sufiyya Thalath shi ma, da Ismatun Nabi, Qadiyatul Wasila wal Khilaf alaiha bainal Muslimin ma al-Qur'an al-Karim, As-Subha ko As-Sayha, kai As-Sayha, wa lahu akthar min 20 risala, da Liwa'ul Islam, Minbarul Islam, Ash-Shubbanul Muslimin. Rubuce-rubucensa dai suna da yawa. To daga cikin abin da ya yi, shi ma ya yi rubutu na muƙaddima ga wani malamin Shi'a, shi ma da ya rubuta littafi shi ma, Allahu shi'aruna wa ghayatuna, labbaik Allahumma labbaik, sunan shi ma wani littafi ne na wannan mutumi Murtaza Ar-Ridawi da ya rubuta. Shi ma sai ya ɗauko ya kawo wannan mutumin malamin jami'a babba sufi, shi ma ya masa muƙaddima, ya yaba abin da ke ciki. Yanzu kun ga abin da nake faɗa, manyan malaman da ake ga manya ne a duniya, kuma ga mu'assasa babba da suka dangantu zuwa gare ta. Abin takaici ne sosai a ce malaman da an san su na Shi'a ne su kawo maka littafi su suka rubuta, kai kuma ka rubuta cewa wannan littafi ne mai kyau. Me yasa yanzu zaka ga ɗaliban ilimi sukan ɗauki littafi in su rubuta su kai wani malami da suka yarda da shi ko ya karanta ya rubuta irin wannan muƙaddima? To duk malamin fa da aka ga ya rubuta sunansa a gaban wani littafi, alama ce ta cewa me ya yarda da content ɗin alal aƙalla. Mutum ya ce, a wallahi ban karanta sosai ba, na ba wa wani ɗalibi ne daga cikin ɗalibai na ya ɗan duba dai sama sama da sa hannu saboda dai su karɓa su ƙyale ni da naci. Wannan ba zai fidda mutum ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, kyakkyawan uzurin dai da zaka iya baiwa mutum shine wannan. Yawwa, Allah kyauta. To an nuna lokaci, amma abin da na so in tambihi a kansa, in Allah ya kai mu zama na gaba na yi dangane da menene ya haifar da wannan, duk da dai kada a ce fita ce daga hanya, amma wannan abun yana da muhimmanci. Me ya faru a Azhar aka samu wannan irin wato abun, yadda mu'assasa ce da ake kai kallanta a matsayin mumathila li ahli sunnati wal jama'a, ya aka yi wannan abun yake faruwa a cikinta, ko in ce ya faru a baya, in yanzu baya faruwa. Allah ya taimake mu, Allah ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, Allah ƙara mana imani, Allah ƙara mana zaman lafiya, Allah ba mu kwanciyar hankali, Allah taimaki shugabanninmu, Allah ya tsare su, Allah kuma ya ba su tabbaci da tabbatuwa akan tafarki madaidaici tare da mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya taimaki ɗalibai da suka dawo karatu, Allah ba su ikon yin karatunsu yadda ya kamata. Allah ya tsare su daga fitintunu na aikata abubuwa marasa kyau. Allah kintsa su ya zama su zama mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Allah sa su yaɗa al'adu masu kyau a zamansu a Dutse. Allah sa ba za su zo da al'adun da za a yi nadama a kansu ba. Allah taimake su kuma ya ba su kwanciyar hankali da haƙuri da rayuwa yadda ta zo musu da wahala. Allah kuma ya taimaki alaƙarsu da malamansu ta kyau, su ba su ilimi mai amfani wanda za su koma cikin al'ummarsu su amfani al'ummarsu. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.